Wai shin da gaske ne Yusuf Buhari ya mallaki biliyoyin daloli?
A sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
A kwanakin baya an riƙa yada wani labari da ake dangantawa da mujallar Forbes, inda aka rawaito Yusuf Buhari, wato ɗan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, a matsayi na huɗu a jadawalin 'ya'yan shugabannin ƙasashen duniya da suka fi kuɗi a faɗin duniya. Rahoton ya yi iƙirarin cewa Yusuf Buhari ya mallaki kimanin dala biliyan 2.3. Mutane musamman a kafafen sada zumunta sun riƙa yada wannan labari a shafukan Facebook da Twitter, kuma labarin ya samo asali ne daga wasu kafafen yada labarai a Najeriya.
A sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
To wai shin menene gaskiyar wannan ikirari? Binciken da kafar yada labarai ta AFP ta yi ya gano cewa labarin bogi ne, saboda mujallar Forbes bata wallafa wani rahoto da ke cewa Yusuf Buhari ya mallaki wannan makudan kuɗaɗe ba. Mu ma bincikenmu ya nuna cewa babu ƙanshin gaskiya a wannan labarin, don babu wata babbar kafa mai sahihanci da ta wallafa wannan labarin. Mujallar Forbes ta wallafa jerin sunayen manyan attajiran Afirka na 2019, kuma 'yan Najeriya huɗu ne kawai suka shiga jerin, amma babu Yusuf Buhari a cikinsu. Wato Alhaji Aliko Dangote wanda ya mallaki dala biliyan 10.3, sai Mike Adenuga wanda yake matsayi na biyu kuma ya mallaki dala biliyan 9.2. Abdulsamad Rabi'u mai kamfanin siminti na BUA yana matsayi na uku inda ya mallaki dala biliyan 1.6.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki. Ya yi bakuwa ne ya yau ga ma Pyramid Radio. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.